Wallahi, mata da yawa sun rasa soyayyar mazansu ta dalilin WhatsApp. Aure ya mutu ta dalilin WhatsApp. Wai mijinki ya zo da dare kuna hira, maimakon ki kula da shi sai ka ga ta ɗauka kawai WhatsApp group. Eh, 'yan group, ku motsa, ku motsa. Mijinki na zaune kusan ki, kina wai 'yan group su motsa. Wallahi, akwai matan da mazansu na kwance da su bisa gado, za ta ɗauki portable ɗin. Yaya na ji ku shiru? Kin zama shaidaniya kenan. Ke kin sa kan mijinki matsala, kina so su ma wa'ancan ki sa su matsala? Ko kuma ka ga mijinta na mata magana kawai da an kira ta, mai alo, muna lahiya, yi haƙuri bari in ƙare. Ai na rantsi da Allah, in kika samu ire-iren, ban faɗi suna ba, kamun ki ƙaren zai kwaɗa miki mari. Ko ya warci portable ɗin ya maka shi ga katanga. Kin ga wannan duka yana cikin matsalolin da ke kawo muku taɓarɓarewar soyayya da ƙauna ta mazanku. WhatsApp. Mijinki na shigowa gida, portable wannan an ƙare da shi, kashe shi. Ki hidda miki wani kanki wani lokaci can na daban wanda babu shi, albashi ki kula da WhatsApp ɗin. Sannan kun ga wannan portable ya kawo mata matsaloli har yanzu na mazajen su da suna so su yanzu ba su son su. Ba sai da an bata kuɗin kayan miya, kamil 100% take sayan kayan miya, miya rangaɗaɗɗare daɗi. Ya ba da jikka 2 kuɗin kayan miya, an hidda 500, an ce je ka yi min shaf shaf, ba hushi za a kira ba. WhatsApp message, kiran wani ko kiran wata. Akwai matsaloli. Kenan dole sai kin dawo ki zamanto mai kula da mijinki, sai zamantakewanki ya kyautata, baiwan Allah. Na 11, abin da ke inganta zamantakewa tsakanin mace da mijinta, ba mijinki gaskiya. In dai zuciyar shi ta tashi, ko ke ce baki da gaskiya, ko ke ce ke da gaskiya, in kin ga ya fara ɓaɓatun shi yana, "Wallahi ni ba zan yarda ba. Allah ya baka haƙuri, na tuba, wallahi ba zan ƙara ba." Ƙyale shi, in zuciyar shi ta kwanta, hankalin shi ya dawo, to mai gida kuma ɗazun nan kai ne kai mini, kuma ka zo ka bi ni kana ta mini faɗa. Haba mai gida, to mu dai bayan Allah haka Allah ya ce kuma mu zauna da ku. Sai ki je fara cewa to ki yi haƙuri, ban ƙarawa. Haka ne ko ba haka ba? Amma mijinki ya gaye ɗaya, kin gaya mishi rabin dozin. Saboda Allah ya za a iya soki? Kullum rikici za ku dinga yi, rikici, an zama Fir'auna da Musa kenan gidan. Kullum ɗakin ba kwanciyar hankali. Kuma 'ya'yanku na nan kuna ta ba su darasi. Ita ma 'yarki da ta yi aure haka za ta yi ma mijinta. Haka za a yi ta bi, zuriya ta lalace, kuma ke kika lalata ta. Mace ta gari, wallahi idan mijinta ya gaya mata magana, ko shi ne mai laifi, ba ta bashi rishin gaskiya, sai dai ta bashi haƙuri, "Wane, na tuba, na tuba." Malam Bahaushe yake cewa matan na tuba ba ta rasa miji. Kenan wannan ma yana daga ciki. Abu na 12, abin da zai sa mijinki ya so ki, zamantakewan ku ta yi kyau, ki girmama mijinki fiye da kowa a duniya. Sai kuna ga fahimta. Iyayen da idan suka aurar da 'yarsu, sai su zaunar da ita, su ce, "Kin ga wannan mijin naki ya yi kowa daraja. Hammu in ya ce miki ki huto, in mun kira ki ya ce ba ki zuwa, ki zauna gidanki." Na yanzu haka suke. Ai da ka musu magana ɗayan biyu ta tashi ce, "Kai malam, halan kai ubana na." Wallahi ka gaya mata ka ce, "Wallahi na hi ubanki daraja." Aisha ce ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Wane ne mafi daraja ga 'ya mace lokacin da mijinta ya aure ta?" Annabi ya ce, "Mijinki. Zaran ya aure ki, ya yi uwarki daraja, ya yi babanki daraja, ya yi danginki daraja. Allah ne za ki daraja da manzon Allah sai mijinki lokacin da kika yi aure. Amma idan baki yi aure ba, uwarki ta yi kowa daraja da babanki. Amma da zaran ya auro ki ya kawo ki, to ya yi waɗannan daraja ga baki ɗaya. Da babanki zai ce zo, ya ce ba za ki je ba, in kika je kiran babanki kin saba ma Allah." An gane ko? Mata ku kiyaye, ba miji daraja shine zai sa shi ma ya baki daraja. Kenan ki ba shi daraja fiye da kowane mahaluki akan doron ƙasa, banda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na 13, yi ma miji biyayya yakan sa zamantakewa ya inganta, kuma ya ji yana son ki. Kullum son zai dinga karuwa ne naki. Yan uba da makiya su dinga cewa a ta kai shi wajen boka da malam ne, alhali ashe bokan da malam yana nan cikin ɗakin ki. An gane ko? Zan je wajen foyandi, kar ki je. Ina so in shiga foyandi, kar ki shiga. Sai ki ce na hasa. Ke ya ba mu ganki wajen foyandi nan ba? A ni mai gida ce ka in tahi. Ya ba mu ganki wajen auren nan ba? Baban wane ya ce ba.